Wannan maganar gaskiya ne, amma bari in yi elaborate nashi, bari in muku bayani. Wai idan kana so ka rasa yarinyar da kake tare da ita, idan kana irin wannan halayen, how to lose a girl, in kana so ka rasa yarinya, care about her, ka nuna mata soyayya sosai. Show a loyalty, ka nuna biyayya. Show emotions, ka nuna abin da ke zuciyanka. You understand? Ka nuna in tai maka abu kana damuwa, kana yawan kishi da yawa, kana yawan, ka zama mai yawan surutu saboda abin da take maka. You understand? Ka nuna mata soyayya da yawa, ya zama na cewa ba ka iya controlling ɗin emotions naka. Za ka iya rasa ta. Be a nice boy, ka zama mutumin kirki. Za ka iya rasa yarinyar da kake tare da shi. Bari zan yi bayani. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, albasa ne ya zama na cewa the whole state naku mutum ɗaya ne yake saida albasa. Ya yake ga albasan zai zama? Shi ɗaya yake da albasa. Zai sa price ɗin albasa, zai sa kuɗin albasa yadda ya ga dama. Kuma albasa za ta yi tsada, za ta yi daraja, za ta yi mutunci sosai. Amma ya zama na cewa kowa da kowa yana da albasa, ya albasa zai zama? Zai zama abun banza. To haka ne ma mace take. Because duk lokacin da ka nuna wa mace soyayya da yawa, na farko shine ita mace bata san yadda za ta yi handling soyayya ba. You understand? Namiji ne ya san yadda zai yi handling soyayya. Me nake nufi shine duk lokacin da ka nuna soyayya wa mace, ita mace za ta fara kallon ka a matsayin kana da rauni, kana da rauni. You understand? Because su mutane ne they are loyal to their feelings. Me nake nufi da loyal to their feelings shine su suna bin abin da zuciyarsu ya raya musu ne. Ba wai suna amfani da abin da ya kamata ba ne. They are not logical being, they are emotional being. So wata rana za ka samu mace tana cikin farin ciki, wata rana kuma abu kaɗan za ka ga ya ɓata mata rai, tana cikin baƙin ciki. So duk lokacin da ka ɗauki farin cikinka, ka nuna kana tunanin cewa idan ka nuna mata soyayya, kana ba ta lokaci, kana kiranta sau uku, kana chatting ɗinta kowane rana, kana tunanin cewa za ta yi maka the same thing. Mm-mm. Da farko abin da ka fara nuna mata soyayyan nan da ƙira da ba ta time sosai, you understand? Za ta ji daɗin abin da ka yi mata da farko, za ta appreciating ɗin shi. But time goes on, a hankali a hankali za ta fara withdrawing attention ɗinta, za ta fara daina ɗaukan wayanka, za ta daina maka reply. Because shi relationship entirely tana da tsari, tana da dokoki. Shi yasa ina da littafi yanda ake hira da mace a tsokane ta, dokokin soyayya, lokacin da ya kamata ka dakata daga chatting, lokacin da ya kamata ka ƙira mace, lokacin da ya kamata kar ka ƙira ta. You understand? Lokacin da ya kamata haba, because akwai lokacin da ya kamata a ce kana ƙiran mace, akwai lokacin da ya kamata kar ka ƙira mace, akwai lokacin da ya kamata ta yi missing naka. You understand? Ta nuna cewa ta yi missing ɗinka, tana tunaninka, ka ɗan ba ta gift. You understand? Saboda shi ita mace tana son ka ba ta gift. Missing create, you understand? Create love. Idan mace ta yi missing ɗinka, soyayya yana ƙaruwa a zuciyarta. Za ta ji tana son muradin ganinka because ta yi missing naka. Scarcity create values. Duk abu kaɗan mace ta fi mutunta abu kaɗan. Duk abu kaɗan mace tana ɗaukan shi da daraja, yana da muhimmanci a gare ta. Duk abun da yayi yawa, in ka nuna wa mace soyayya da yawa, in ka ba ta abu ko kuɗi ne kake ba ta, duk abin da take so kana yi mata, to ba za ta girmama ko ba za ta ɗauki abun da muhimmanci ba, ba ta ɗauke shi da daraja ba. Amma idan duk abun da kake ba ta, misali tana neman 5,000 ne, sai ka ɗauki 2,500 ka ba ta, to sai ta fi appreciating, ta fi ɗaukan shi da muhimmanci fiye da in tana neman 5,000 ne sai ka ba ta 10,000. A tunaninka namiji kana tunanin ka kyautata mata, yes, ka kyautata mata. A tunanin mace kuma za ta yi tunanin kana so ka siya soyayyarta ne saboda soyayyar da take mata ne. Daga nan kuma za ta dinga misbehaving, za ta dinga yin abubuwan da bai kamata ka yi ba, ta yi ba. You understand? Daga nan za ta ringa maka abun da bai kamata ta yi ba. You understand? Idan kana tunanin cewa ta nemi 5,000 ka ba ta 10,000, to next time za ta nemi 40,000 ne saboda tana tunanin cewa za ka ba ta 80,000. To haka mata suke tunani. As a man, duk lokacin da ya zama na cewa kai ya kamata ka ce kai ne kake control ɗin relationship, kai ne ka zama in control. You understand? Ita kuma ta zama mai subordinate wanda take baka, ta zama submissive to you. Tana maka biyayya, tana kwantar maka da hankali, tana jin maganarka. Kai kuma kai ne kake control ɗin relationship because kai ne leader, kai kake leading ɗin relationship ɗin.
Idan relationship zai yi gabar, kai ne ya kamata ka bi shi gabar. Amma in ya zama na cewa saboda son da kake mata kana bin maganarta, duk abin da ta ce kana ba ka iya cewa a'a. Kai kullum eh, eh, eh a bakinka, kana tunanin cewa saboda soyayyen da kake mata ba ka so ka rasa ta, to za ka rasa ta. Because akwai lokacin za ta ringa kallon ka, kana da feminine energy, kana da hali irin na mace, rauni. Daga nan kuma za ta ce ba ta so ta zauna da ɗan uwanta mace saboda ba zai iya control ɗinta ba. Ita kuma tana so she has to feel the element of control in order to stay with you. Dole ne sai ta ji cewa za ka iya control ɗinta, za ka iya gaya mata magana ta ji, kafin ta ji a zuciyarta za ta iya zama da kai. Ya kamata ka san wannan, very important. Showing emotions shine misali, idan ta ɓata maka rai da gangan, tana jira ta ga cewa ta react, ka yi react, because ba wanda ake saurin control ɗin shi shine mutumin da ya nuna haushinsa a lokacin. The moment ka nuna ka gagara controlling, who is the strongest person? According to Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tambayi sahabansa, "Kun san wanda ya fi kowa ƙarfi?" Suka ce, "Wanda ya kada wani a kokuwa." Ya ce, "A'a. Wanda ya fi kowa ƙarfi shine wanda aka ba shi haushi sai ya controlling ɗin haushinsa, emotions nasa, shine wanda ya fi kowa ƙarfi." Maganar Manzon Allah final ne, Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ne maganar shi final. In ya faɗi magana babu ja in ja, haka take. In ka yi amfani da shi za ka ga nasarar abun. Duk lokacin da mace ta baka haushi, in ta ga ka zama very calm, abun bai nuna haushinka ba. Lokacin da ta manta, kai kuma lokacin da za ka yi reacting sai ka yi control, sai ka yi hukunci. To ka zama namiji, namiji cikakken namiji wanda yake da masculine energy. Za ta yi respecting ɗinka, za ta ji daɗinka. Amma duk lokacin da aka maka abu za ta yi maka, da zarar ta gane cewa in za ta yi maka abu za ka yi bambami, za ka yi ƙorafi, to ta ringa yin wannan abun. Dama abun da mace take yi. Duk lokacin da ta gane ka yi mata wani abu sai ta yi maka wancan abun, sai abun ya baka haushi. Shine target ɗin mace. Da zarar ka zama, kar ka zama very nice, ka zama very kind. Akwai bambancin kindness da zama niceness. Very nice shine kana so ka zama ka birge mace ko ta halin yaya, ko ta halin yaya. Duk abin da take so ba ka iya ce mata ta yi kuskure, ba ka iya faɗan laifinta saboda ba ka so ka rasa ta. Duk abin da ta yi daidai ne. You want to be nice. To ita kuma mace ta san ba halinka ba ne. Kana yi ne kawai saboda son da kake mata. So you are fake, you are not a real person. Being kind kuma shine kana mata abun da ya kamata ka yi daidan gwargwado, kana girmama ta, you understand? Duk lokacin da kana mata ihsani, amma hakan ba zai hana ka idan ta yi laifi ka yi mata hukunci ba ko kuma ka gaya mata gaskiya. Then you are being kind. That is it. Shine bambanci. Duk wanda ya san wannan ya san me nake nufi. So haka ne, wanda ya nuna yana son mace 100% ba ta son shi. For a woman to love you, she has to feel that you have to be unpredictable. Ta rasa gane kanka. You understand? Shi yasa za ka gani cewa wanda bai damu da mace sosai ba, ita mace ta fi damuwa da shi. Wanda ya damu da mace sosai, ita kuma ba ta damu da shi ba. Abin zai baka mamaki. Kai kana ba ta lokaci, kana mata komai. Shi kuma wancan ma bai ma damu sosai ba, ita ta fi bin shi. Abin zai baka mamaki. Wannan ba abun mamaki ba ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai link ɗin YouTube channel ɗina. In ya shiga zai ga link guda biyu. In ya danna zai ga subscribe. Da Allah ya subscribing. Duk wanda ya view, da Allah ina neman alfarma kawai je ya danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers a YouTube channel ɗina, yana ƙasan hotona. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.